الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan mafarkin jihadi, shine kamar mutum ya ga yana fagen fama ana yaƙi da shi, ga jama'a sun tunkaro shi, shi ma ya tunkaro su ana yaƙi. Mai dai kamar domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, kamar jihadi kenan. Muhammad ibn Sirin ya kawo wannan a cikin tafsir alam nashi, shafi na 74, babi na 15 da yake magana akan jihadi. Ga abin da Muhammadu ibn Sirin ya faɗa. Ya ce ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce, ya Rasulullahi, ina da tambaya. Annabi ya ce ka yi ta. Shi wannan sahabin yake tambaya Annabi, yake cewa shin wai yaƙi, fita yaƙi shi ya fi fifiko da falala ko kuma mutum ya zo ya tsare ƙofar gari, kamar ribat kenan, kamar wanda ake cewa ribat, kamar wanda suke tsare ƙofofin gari? Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ai tsare ƙofofin gari a yaƙi ka yi shi awa 24 shine yoman walailatan, watan yini da dare, shine yafi khairu min ibadati alf sanatin, shine yafi fifiko, yafi falala daga yaƙin shekara 1000, daga ibadar shekara 1000. Ustaz Abu Sa'id ya ce a hadisi ya zo mana daga Annabi da Allah tabbata gare shi cewa duk wanda ya ga yana yaƙi a cikin mafarki, abin da yake nunawa yana ƙoƙari wajen riƙe iyalinsa, kamar yadda ka san mai ƙoƙarin yin jihadi domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, ma'ana zai samu lada da falala kwatankwacin wanda yake yaƙi. In mutum ya mafarki yana yaƙi, to yana ciyar da iyalinsa gwargwadon amanar da aka bashi. Duk wanda ya ga yana yin yaƙi a cikin kan ɗaukar kalmar la ilaha illallah, ya ga rundunar da yake ita ce suke da jama'a kaɗan, kamar fi'atin qalilatin galibat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin, mai yiwuwa su ne za su ci nasara akan abin da suka sa gaba. Yiwuwa a bayyane in ya tashi daga bacci, in ya sa wani abu a gaba, to lallai haƙiƙa zai ci nasara 100% Shi ke sa ya ga rundunar da yake ba su da yawa. Wanda ya ga yana cikin yaƙi, ya ga cewa ga nan ana ta gwabza yaƙi, to mai yiwuwa zai ƙoƙarin ciyar da iyalinsa kuma Allah zai azurta shi. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Nisa'i aya ta 100, yajidu fil ardi muragaman kasiran wasa'at, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa kenan. Wanda ya ga yana cikin yaƙi amma ya ba rundunar da yake yaƙa baya kamar yana son ya gudu, to lallai zai bacciyar da iyalinsa a cikin harkar da ya dace, kuma zai yanke zumunta, kuma zai ɓata addininsa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Muhammad aya ta 22, fala asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqaddu arhamakum. Assalamu alaikum.